Su kamar umarni ga Allah kenan ga mala'ika ya tambaye su, ko kuma ƙala ya aka ya ce ya tambaye su, Allah ya tambaye su. Misali Allah ya tambaye su a harshen mala'ika, ko kuma kul Allah ya ce mala'ika ko ya tambaye su. Na an ce tambaye su a ɗaya kira, a ɗaya kira kuma aka ba da bayanin ya tambaye su. Kam labistum fil ardi adada sinin, shekaru nawa kuka zauna a doron ƙasa? Shekaru nawa kuka zauna a duniya? Aka tambayi Musa, shekaru nawa suka zauna a duniya? Qalu, sai suka ce, labisna yawman aw ba'd yawm, ai mun zauna ne wato wuni ko kuma shashin wuni, abin da kenan a duniya. To amma da kansu dai sai ce fas'alil adi, ce ya Ubangiji, a tambayi masu ƙididdiga, domin su suna cikin wuta, suna tsoron wai kai su kuskure. To su abin da suke nema dai kasi magana za a ce ma ai kun yi laifi, domin su alfarma suke ta nema. Sai shi mu dai a sanin mu, saboda tsananin azaba ya mantar da su ma wai sun yi shekaru, sun yi kwanaki a duniya. Suka ce mun zauna wuni ɗaya muka yi, ko kuma kai shashin wuni muka yi, sun gigice. Ya ce amma fas'alil adi, Allah a tambayi masu ƙididdige, ma'ana a tambayi mala'iku da suke ƙididdige abubuwa, me yiwuwa za su tabbatar da wannan. Azaba ta mantar da su. A wannan ayar za a ga a wata aya wani tambayi cewa suka ce shashi kwana ɗaya, wasu ne a cikin suka faɗa, shashin wuni, wasu ne a cikin suka faɗa. Wata aya ta nuna mana wasu ma cewa suka yi ma a awa ɗaya muka yi a duniya. Wasu ma suka ce kuma kwana 10 muka yi. Tun da Allah ce yatakhafatuna bainahum in labistum illa ashara. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan kai in labistum illa yawma. A rikice a cikin fas'alil adi. Qala, sai Allah ya ce da su, ko mala'ika da Allah ya umarta na a tambaye su a wurin, sai ya ce, in labistum illa qalila. Eh, gaskiya ba ku zauna a duniyan ba sai lokaci ɗan ƙanƙani. Haka ne, sai lokaci ɗan ƙanƙani. Saboda me an ce lokaci ɗan ƙanƙani? In aka kwatanta shi da irin zaman da za su yi a cikin wuta wanda babu yankewa. Idan duk zaman da mutum ya yi a duniya, idan aka kwatanta shi da wanda zai yi a lahira, kaga duniya ƴan abin da ƴan awowi ne kawai, ba su da yawa. Ai ba ma zaman duniya ba, zaman barzakhu ma kaɗan ne daga cikin mutane zaman barzakhu da za su da shi ne waɗanda ba daɗe da mutuwa ba aka tashin alƙiyama. Amma ka yi zaman duniya, shekara nawa kai a duniya, amma zaman barzakhu shekara nawa za ka yi? Yanzu mutane nawa ne da suka yi dubbannan, suka yi shekara 1000 a doron ƙasa, ai suka yi shekara 1000 a cikin kabari, amma kwana suka yi a duniya? To haka za mu lissafin yake. Kwanakin duniya ‘yan kaɗan, kwanakin barzakhu zaman jiran zaman kabari kenan ko, shi kuma ya fi na duniya yawa. Kwanakin zaman lahira kuma shi kuma ya fi na kabari yawa. Allah ya ji kanmu. Kuma da zaman kabarin, da rayuwar barzakhu, da rayuwar lahira, wai duk ana neman ta ne a wannan rayuwar ta duniya. A rayuwa ta duniya ita za ka kyautata zamanka na kabari. A rayuwar duniya ita za ka yi guzurin zuwanka lahira. Kuma kwanakin duniya su ne ‘yan kaɗan. Zaman barzakhu shi ne mai yawa. Zaman kuma a aljanna ko a wuta shi kuma ya fi na barzakhun yawa. Shine Allah yake cewa, ai ba ku zauna ba sai ɗan kaɗan in aka kwatanta shi da kwanukan duniya. Law annakum kuntum ta'lamun, da kun kasance ku kun san wannan, to lalle da kun san cewa bai kamata a ce rayuwar duniya ta ruɗe ka akan ba za ka yi abin da za ka kwashi kanka a lahira ba. Sai Allah ya ce, afa hasibtum, yanzu kuna tsammani ya ku mutane, annama khalaqnakum abathan, mun halicce ku ne kawai don abasa, don wasa kawai, ma'ana babu manufa. Domin duk mutumin da yake ganin cewa da Allah ya halicce shi, in mutum zai cewa da Allah ya halicce shi, ya ce ba ranar tashin alkiyama, Mutumin da Allah ya halicce shi kuma yake ganin cewa shi ba za a ce yayi ya bari ba, ba za a ce bauta wa Allah ba. To a tsammanin wannan Allah ya halicce shi ne ba da manufa ba. Me ba da manufa ba? Haka kullum ya halicce shi. Shine Allah yake cewa a ya hasibul insanu an yutraka suda. Yanzu mutum zai yi tsammanin kawai za a bar shi sa sake, kawai an halicce shi jiga kawai kamar dabba suda. Allah ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu zawjayn dhakara wal unsa. Duk wannan tsarin da aka ce kawai ba manufa, sai ce kuma wanda ya wani ashe alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. To kawai abasan, kawai ba manufa, kawai an halicci mutane su zo duniya su girma, wani ya yi kwanaki yan kaɗan, wani ya shekaru yan kaɗan, wani shekaru sun fi na wasu, wani yana da ƙarfi, wani ba shi da ƙarfi, wani tun da aka wani mai lafiya, wani mara lafiya, wani mai hankali, wani mara hankali, wani mace, wani namiji, wani mai shi abin da su rayuwa su dai, wani ya cuci wannan, wani ya zalunci wannan, wannan bai su gama rayuwarsu su mutu, shikenan, shikenan an gama. Yanzu mutane za su tsammani ana ce afa hasibtum, shi tsammani ni zan yi haka, na halicci mutane kawai ba manufa. Yanzu ko mutum ka gani a ka zo wucewa sai ka gan shi ya yi gida ƙato, ya zo aka shigar da kaya su kujeru su gado aka ajiye su kawai. Sai aka ce wannan gidan da gani a ai na yi ne kawai, ai ba komai. Me manufa? A na yi ne kawai, ai ba komai. Me za ka ce da shi? To Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mutane, a ce kawai haka ba manufa. Ba zai ce ai a bari ba, ba zai kuma yi sakayya ga wanda ya yi ba, ba zai yi sakayya ga wanda bai yi ba. To in kai haka kana tsammanin Allah kenan wato wasa yake yi. Kawai ya halicci domin me wasa shine yaro, kamar yaro za ka yana ta wargi ko ya je nan ya dawo nan, kawai yana yin wasansa, amma me manufar wannan? Kawai wasa yake yi. Da yaro ko mahaukaci shine yake abubuwa ba da manufa ba. To Allah ya ce afa hasibtum, yanzu kuna tsammani ya ku mutane, annama khalaqnakum abasa, na halice ku ne ba da manufa ba, dan wasa kawai. A'a, Allah ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah wato al-maliku sarki na gaskiya, fata'ala ya ɗaukaka, ya tsarkaka, ya fi ƙarfin ya fata, ya fi ƙarfin ya haka. Fata'ala mana yayi fata'ala Allahul malikul haq, wato Allah ya tsarkaka, ya girmama, ya wuce a ce ya haka. Ya fata'ala al-malikul haq, wanda shine sarki wanda yake na tabbas, sarki wanda yake mai cikakken iko, sarki wanda yake mulkinsa baya karewa, shine al-haq. Sarki wanda yake samarwa, yake rasawa, yake rayawa, yake kashewa. To ya tsarkaka, ya tsarkaka a ce yayi haka, yayi halitta don wasa. La ilaha illa hu, babu abun bauta, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, wanda yake bauta wa wani ubangiji daban tare da Allah, wanda yake bauta wa ilaha wani abun bauta daban tare da Allah, shine yake sanya wa Allah abokin tarayya, yake bauta wa waninsa. La burhana lahu, wanda ba shi da hujja ko dalili akan wannan. Dama ai babu dalili akan wannan. To fa inna ma hisabuhu inda rabbi, to cewa dai hisabunsa wannan yana ga wajen Allah yake, yana wajen ubangijinsa. Hisabunsa yana ga wajen ubangijinsa. Ma'ana ai kaga wannan kalmar hisabuhu inda rabbi magana ce mai girma. Kamar mutum ne ya yi wani abu a ƙyale shi, ai sakamakon sai yana ga ubangidansa. Ma'ana kaga ubangidansa ba zai ƙyale shi ba. To fa inna ma hisabuhu, hisabun da za a yi masa tun da ya bauta wani, to yana ga ubangijinsa ya halicce shi, kuma ya je ya ɗauki wani ya bashi matsayi irin nasa. Sai ce innahu la yuflihul kafirun. Hakika kafirai ba sa samun rabo. Kaga wannan ayar Allah ya buɗe ta da qad aflaha al-mu'minun. Hakika mu'minai sun rabauta. Ya rufe ta da kuma innahu la yuflihul Yash'uruna, kafirai ba sa rabauta. To sai kuma Allah a cikin ƙarshen ayar, Allah sai ya umarci manzon Allah, wanda umarnin da aka yi masa umarni ne gare mu. An masa umarni don a koyar da mu, a koyar da mu ne bawa ya dinga neman gafarar Ubangiji, bawa ya dinga neman jin kan Ubangiji. Kuma wannan jin kan shine fa wanda Allah ya faɗa mana a can a karatunmu na shekaran jiya ko na jiya, inda Allah yake ba mu labarin cewa abin da ya sa ba zai a inda yake cewa qala sa'u fiya wa la tukallimu, sai da su innahu kana fariqun min ibadi, akwai wasu bayina da suke faɗar wata kalma mai muhimmanci mai tsada, amma kuke musu izgili, inda suna cewa rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Ya Ubangijinmu, mun yi imani, saboda imani da muka yi Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Ita suna yin irin wannan kalma mai tsada. To wannan Allah ya ba mu labarin bayin sa managarta suna irin wannan addu'a mai matuƙar muhimmanci. To da ya zo ƙarshen surar sai Allah ya yi umarni ga manzon Allah, umarni ne ga kowanne ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. Ko Allah umarni ya bayar gare ka, ya bayar gare ni, ya bayar gare shi, ya bayar gare ta, ya bayar ga kowa. Dukkanin wanda yake Allah ce wa qul, ka ce rabbi gifir, ka ce Allah ka gafarta mana. Ma'ana gafartawa shine Ubangiji ka suturce kai musu sutura. Suturar Ubangiji shine kayi laifi Allah ya gafarta maka. Ko a ranar lahira babu mai gani sai kai. A sanda Allah zai yi hisabi a gaban bayi, a ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, amma kai shine hisabin yasira kenan. Shine lokacin da ana cewa sau yuhasabu hisaban yasira, shine wanda za a yi musu al'ard, shine za a ce ka gani kawai saboda Allah ya suturta ka. To da an ce ka ce Allah ya gafarta ma, warham, ka ce Allah ya ji kaina, Allah ya ji kai mutum ya nemi ji kaiwa. Wannan a cikin wannan akwai koyewa al'umma ya za su yabi Ubangiji, ya za su nemi gafara ga Allah, ya za su roƙi Ubangiji. Ga neman gafara ga kuma addu'a. Shi yasa galibi bawa ya ce rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin, ko ya koyi wancan rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Tunda kamar Allah ne ya koya mana, ya ce bayina na ƙwarai ga abin da suke cewa, ai ba sai an ce ka ce ba ko? To kuma a ƙarshe aka ce kai kun kuma ka ce. Saboda haka wannan umarni ne gare mu, ya kamata kowa ya haddace wannan, kuma kowa ya kasance wannan addu'ar tana kan harshensa, yana roƙon Allah a dukkanin munasabobi na rayuwa. Allah ya ji kanmu. Allahumma ghfir lana warhamna bi rahmatika allati wasi'at kulli shay ya arhamar rahimin. Wa qul, ka ce rabbi ighfir, Allah ka gafara, warham, ka ji kai, wa anta khairur rahimina, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai, ba wanda yake jin kai fiye da Allah. Allah ka ji kanmu da girman zati. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل الحق.
فتعالى الله الملك الحق.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
إنه